Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Shugaba Buhari zai tafi Amurka don halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya ranar Lahadi. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Jama'a, sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai halarci taron gamayyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙasar zai samu rakiyar uwar gidansa Aisha Buhari da wasu gwamnoni, ministoci da kuma manyan jami'an gwamnati. Shugaban zai yi mako guda a Amurka kuma ya dawo ga Najeriya ranar Lahadi 26 ga watan Satumba. Shugaba Muhammadu Buhari zai tafi birnin New York, ƙasar Amurka ranar Lahadi 18 ga watan Satumba don halartar taron gamayyar Majalisar Ɗinkin Duniya. A bisa jawabin da mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya fitar ranar Asabar, tuni an fara shirye-shiryen taron gangamin, inji rahoton Arise TV. Ya bayyana cewa abubuwan da za a tattauna a taron gangamin zai haɗa da rikicin Rasha da Ukraine da sauyin yanayin annobar corona da makamashi. Shugaba Buhari zai gabatar da nasa jawabin ranar Laraba 21 ga watan Satumba 2022. Ya bayyana cewa abubuwan da za a tattauna a taron gangamin sun haɗa da rikicin Rasha da Ukraine da sauyin yanayin annobar corona da makamashi. Shugaba Buhari zai gabatar da jawabinsa ranar Laraba 21 ga watan Satumba 2023 in Allah ya kai. Bayan jawabin, Adesina ya ce Buhari zai halarci wasu taruka da ganawar diflomasiyya da shugabannin duniya, 'yan kasuwa da kuma ƙungiyoyi. Shugaban ƙasar zai samu rakiyar uwar gidansa Aisha Buhari da sauran muƙarraban gwamnati. Ya ce shugaban kuma zai dawo ranar Litinin 26 ga watan Satumba. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarin namu. A kasance da North Media 24 sai wani lokacin in Allah ya kai mu.